Idan kin tuna kwanaki akwai wani hoto mai motsi da ya gabata wanda aka fi sani da bidiyo wanda yake magana akan juyin mulki, duk da ma can Sahel region ne, ba nan kusa ba ne ba, amma ya ɗauki hankali tunda kin san duk inda aka ce juyin mulki abu ne da zai tada mutane suna zaune ya tada su tsaye. To ya yi yawo sosai a wannan lokacin, kuma sai mutane sun ɗauka da gaske ne, sai daga baya da aka yi bincike sai aka gane cewa wannan fa hoton mai motsi an ɗauke shi ne tsawon shekaru 2 baya da suka wuce, sai yanzu aka dawo da shi saboda a tayar da mutane hankali. Ni ko abin sai yake bani mamaki, ta yaya ake yin haka? Ta yaya aka maida shi duk da shekaru 2 ne aka maida shi sai ya zamana kamar a yanzu aka ɗauke shi, kuma ta yaya har mutane suka amince? Ko kina da sani akan haka ko wani abu da za ki iya faɗi game da haka?
Ya haƙiƙa irin wannan bidiyon da kike magana an yi shi lokacin juyin mulkin da ya faru a Nijar wato Yawwa, an samu fake videos, bidiyo na bogi, muryoyi na bogi da hotuna na bogi.
Ƙwarai da gaske.
Alhalin a lokacin maganar bidiyon da kike yi ya fito ne lokacin, I think, ina tunanin 6 ga watan August wannan bidiyon yadda ya fito.
Da ya wuce.
So sai da baya da masu bincike suka bincike suka gane ashe wannan bidiyo ɗin bidiyo ne na 26 ga watan July.
Tabbas.
Sorry, yes, 26 ga watan July na wannan shine shi kuma ranar juyin mulki. Alhalin wanda suka yi posting ɗin shine suke cewa ai zanga-zanga ne na bin bayan Bazoum a lokacin da aka ɗauke shi.
Aka yi.
So wannan kin ga ya fitar da, like, za a ce ya fitar da cece-kuce tsakanin ƙasashen mu maƙwabta.
Da kuma tashin hankali, mutane hankalin su ƙwarai ya huta, an gama maganar juyin mulki kuma an dawo da wani zancen zanga-zanga.
Haka ne, haka ne sosai, wani zancen zanga-zanga bin bayan Bazoum.
To kina ganin cewa wani hanya mutanen da suka yi wannan suka fitar da wannan bidiyon, wata hanya suka bi har suka gyara bidiyon ya zamana cewa kamar a yanzu aka yi shi? Kamar wani abubuwa suka ƙara masa har ya ɗauke wa mutane hankalinsu cewa a'a, wannan fa tuntuni aka yi sa fa, na yanzu ne.
Kin ga akwai hanya ce ɗaya, biyu zuwa uku. Hanya na farko shine duk wani bidiyo da AI zai fitar maka bai samun like haske wanda ake buƙatar shi sosai. Sannan akwai metadata.
Ok, to bara ba tsaye da ke zan ba, ina fahimta kina so ki ce min gabaki ɗaya bidiyon ma da aka haɗa ba ma wai bidiyo ne ɗaya daban-daban, a'a, bayan an ɗauko su na ƙarya sai aka saka shi a AI.
Aka gyaggyara shi sosai saboda sometimes idan kana da ilimi akan AI sosai kana kallon abin daga kallon farko zaka gane cewa wannan kamar an ɗan yi manipulating ɗin shi. So abin da ya ɗan jujjuye kan mutane shine ba ma tsayawa mu duba sosai mu ga wannan hasken haske ne na zahiri.
Kina nufin hasken da hoton mai motsi ya fito da.
Hasken kanshi, yes, hasken kanshi ana canza shi daga farko. Sannan akwai na biyu shine ana goge metadata. Abin da muke cewa metadata shine kamar bayani a cikin bayanin abu. Kamar kin yi bayanin bidiyo yanzu, akwai metadata na bidiyo ɗin, kamar za a ce ranar da aka ɗauka, inda aka ɗauka, sannan dole dole ranar da aka ɗauka zai zama cewa wani ya yi posting ɗin shi ko kuma to duk wannan za a bi diddigin su duk za a je a goge su.
Duk wani abu da ya ƙunshi dai
Kin ga zai zama na cewa da akwai wahala kafin mutum ya iya gano cewa wannan fa ba reality ba ne ba, yawwa, za su yi clearing wannan metadata ɗin gaba ɗayan shi.
Okay. Eh, yaushe aka yi sa kuma na gaske ne ma ko ba na gaske ba ne.
Sannan abu na uku shine ana using intelligence ɗin mutane. First of all ana hacking kamar a ce tunanin mutane. Ta yaya za a yi tunanin mutane? Yanzu ƙarancin gidan rediyo da jaridu ya yi playing role sosai a wannan abun. Saboda za ki gani yanzu duk mun fi mai da hankalin mu akan WhatsApp, Telegram da Facebook. Kuma wannan shine hanyar mafi sauƙi da ake yaɗa abu na bogi. Sannan sun yi amfani da wannan tricks guda uku kenan.
Kuma kin ga Eh, kin ga kuma ba wai ƙarancin gidan rediyo da jaridu ba ne yanzu, kawai dai sun koma
Mu gaba ɗaya mun koma mun mai da hankalin mu ne online komai, to za ki ga ta wannan hanyar
sun koma social irin online ake yin su ƙwarai da gaske, ba wai amma ba wai babu ba ne ba, kawai da mutane tunda kin ga yanzu hankalin kowa shine waya, ba yadda za mutum ya yi rayuwa ya minti ba, da wahala mutum ya iya minti 30 in kawai yana zaune bai ɗauki wayarsa ba.
ya koma kan waya, WhatsApp, Facebook, Telegram. Sosai, sosai ma haka ne.
So sai masu jaridun, gidan rediyo duk sai suka koma akan waya ake dubawa.
Koma kan iya, haka nan ne, haka nan ne.
Ok, to shi yasa mutane kenan suke, ko in ce ɓata garin suke amfani da wannan hanyar.
Suke amfani da wannan hanyar su dinga yaɗa abu na bogi.
Gaskiya wannan abu bai yi daɗi ba. To ba wata hanya da za a iya amfani da shi wannan AI ɗin a yi sa a samu gar
Akwai na gane kamar hanyar da za a
Hanyar da za a ce an amfana da shi, tunda muka fara zaki ga ana ta magana ne a cewa ga hanya mara kyau da ake amfani da shi.
Da AI.
Ba wata hanya mai kyau da ya kamata da ake ce mutane za su yi amfani da shi kuma su amfana, su fitar da bidiyon yadda ya kamata?
Akwai hanyoyi sosai da ya kamata mutane su yi amfani da AI ɗin nan, because an yi shi ne dama saboda me? Taimakawa wajen rage wani abu. Kamar yanzu a misali, mutum ya je ya ɗauko maybe kamar bidiyo, ya yi diddigi, ya ɗauko bidiyo na rally ko wani abu, kamar ko zanga-zanga ko wani abu.
Na dai tashin hankali.
Yawwa, kaga za ka iya using AI maybe ya rage maka aikinka wajen maybe ka gyara hoton, ba wai kai ƙari akan abin da ba a yi ba.
Ba a yi ba.
Ka gyara shi, maybe wani gurin kana so irin dai haka dai, kamar ka gyaggyara shi Ya fita yayi kyau ko wani abin, ko kuma kana so ka ba da maybe kamar ka ce caption haka akan abin da yake zaka ɗora, saboda kar ya jawo ka yi offensing wani, ka ɓata wani Yawwa, ko kuma ka jawo hankalin wani da bai kamata a ce ka faɗi wannan ba.
Ya fita mai kyau. Ka yi sa dai ba daidai ba.
So zaka iya amfani da wannan AI ɗin ka fitar da wannan maybe ko caption ɗin da zaka iya cewa ta hanya mai kyau.
Hanya mai kyau kenan. Kuma kamar ma a yadda na ji a wata majiya cewa za ka iya amfani da shi domin dawo da tarihi. Kamar yanzu misali sai aka ce Amina, ba wai na yi amfani da suna ba, kin ga Amina of South, za a iya amfani da shi duk da wasu sun san hotonta, kawai sai mutum yanzu sai ya shirya fim guda da waɗannan tools ɗin, kin ga ai an samu ci gaba.
Ci gaba haka.
Wannan haka yake. To kuma in muka duba cewa tun daga abin illar da yake kawowa, wata hanya kike ganin za a iya bi domin a magance? Misali hanyar da za kowane bidiyo idan ka ɗauko, tunda kin ce suna goge wannan metadata ɗin da za a iya cewa wannan na gaske ne. To wata hanya mutum za a iya ɗauko wannan bidiyon a saka shi, mutum ya tabbatar da cewa a wannan fa na gasken ne, a'a wannan fa ba shi ba ne, wannan akwai ƙari kaɗan, wannan akwai ƙari da yawa?
Akwai sababbin ƙa'idoji da ECOWAS ta fitar kwanaki, da wasu ma sun fara aiki a Sahel, ɓangaren Sahel ɗin. So a gani na ina kamar idan a misali aka ce idan mutum ya yi amfani da AI ya generating abu, at least a samu kamar a ce watermark, kamar Yes, kamar alama.
Irin alamu, kin san dama kowanne hoto mai motsi zaki ga a gefensa akwai alamun kamfanin da suka yi.
Yes, kamar a samu alama na AI ɗin da ya yi amfani da shi. Idan wannan ya zama constant, babu ta yanda za a iya goge shi, a cire shi.
A cire wannan alamar.
Kin ga daga nan kowa yana ganin wannan ya san idan ma ƙarya ne, kowa yana gani zai san wannan na bogi ne, ba na gaskiya ba ne ba.
Na ƙarya ne.
Ina ganin wannan shine best aikin da ya kamata a ce a yi. Kuma ya zama da cewa ba wai a ce akwai, ko kuma kin san akwai irin AI ɗin da za su iya cewa kaman idan ka saya wani version ɗin ko babban version, za ka iya cire wannan watermark ɗin.
Wannan alamar.
To a sa shi wanda kawai permanent ne.
Ba a yi.
Babu yanda za ka cire wannan watermark ɗin, ga kenan zai rage yawan yaɗuwan abubuwan
To yanzu ke a matsayinki ta masaniya a wannan ɓangaren, a matsayinki ta masaniya a wannan ɓangaren, wata hoɓɓasa kika yi, wata manhaja kika kawo mana domin a ce a gyara, ko kuma wani shiri kike yi domin haka?
Ina ga shirin da za a yi shine kamar a ce yanzu mu ɗauka ChatGPT. Mu ɗauka ChatGPT already suna da kamar watermark ɗinsu. Kin gane? So wannan ba zai yiwu a ce za a kawo musu wani watermark ɗin su yi amfani da shi ba, but a samu menene, kamar a samu, ya ake cewa, kamar mataki a hannu. Yes, kamar a ce a samu mataki a hannu.
Na Wanda kowa zai
Wanda idan ba su yi amfani da shi ba, dole dole idan ba su yi amfani da shi ba, maybe wannan zai iya musu causing loss ko wani abu. So a samu group of mutane su enforcing, su tabbatar da wannan dokar tana aiki. Kin ga kamar yadda na ce miki, ECOWAS sun fitar da doka a shekarar da ta gabata, kuma suna aiki a Sahel. Sun fitar da kamar mutane haka da idan har ba a bi wancan dokar ba, akwai hukuncin da yake biyo baya.
Da za su yi To ga hukunci kaza da zai hau kansu.
Yes, exactly.
Na fahimta. To muna godiya sosai da wannan ƙarin bayani da kuma buɗe ido da kika yi mana. Ina fatan masu kallon mu da kuma ke kanki a matsayinki na ƙwararriya a wannan ɓangaren za ku kawo mana wasu hanyoyi da za a magance wannan baki ɗaya insha Allah, wanda zai ƙara mana ci gaba. A nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na Mahangar AI, ni da na gabatar da shirin Amina Ibrahim Muhammad tare da
Fatima Murtala Ɗanjuma, ɗaliba a ɓangaren cyber security, kuma sannan ina wayar da kan mutane a ɓangaren cyber security.
Masha Allah. Domin kallon wannan shirin da ma sauran shirye-shiryenmu masu daɗi a Idon Matambayi Network, za ku iya biyo mu a dukkanin kafafun sada zumunta. Ku yi mana follows, subscribe, likes, comment har ma da sharing. Mun gode.